أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan ranar Juma'a, wadda a kowane ranar Juma'a a wannan shafi na Imama da Wulaya muna ansa tambayoyi. Kamar koyaushe, kafin in faɗa a cikin wannan fage mawuyaci, ina tunatar da kaina da ‘yan uwana faɗan Maulal Muwahhidin, Mahirul Mimbar, Haikalul Qadasa, Haidarul Qarar, Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, da yake faɗa akan mai tambaya, yake cewa ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya irin na ta'annuti, domin jahilin da yake tambaya domin ya sani yana da kama da malami. Malamin da yake tambaya na ta'annuti yana da kama da jahili. Allah ya kare ni da ku da siffantuwa da siffofin jahilai a fage na tambaya da ansa. Ja'faru Sadiq salamullahi alaihi ya faɗa yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kafin ya gane me ake tambayansa, kuma alama ne na jahili mu'arada daga ansan da an ka bashi kafin ya fahimci me ake so a nusan da shi. Duk waɗannan a'imma salamullahi alaihim sun muna wannan shiryarwa ne akan wannan fage na tambaya da ansa, don kada mu siffantu da siffofin jahilai a filin tambaya da ansa. Kamar yadda nake faɗa, wannan fili ba na kar a bari ta kwana ba ne. A'a, ina iya ansa tambayan da kawai na tsayu a kanta ne, kasantuwar ni mai biya ne, ba ina ƙirƙira ba ne. Kuma da inayan Allah, duk abun da na faɗa, duk da za ka ji shi karkace wala Allah a mahanganka, to abun da na tsayu a kansa ne. Amma damanka ne ka yi naƙadin wannan magana ɗin, saboda idan aka ja wa gaskiya takan ƙara bayyana ta zama ta fi ƙarfin mai mata jayayya. Idan kuma magana zama ɓarna ce, in aka mata gaddama, aka mata turjiya, rauninta yakan bayyana har a gane cewa ita ɗin nan ɓarna ce, ƙarya ce. Allah ya ji ƙan wanda ya tunatar da ni kusakuraina. Amma ba ina cewa ba ne ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Wannan wani fage ne na Imamu Ali salamullahi alaihi, wannan wani fage ne na al'a'imma al-ma'sumin. Ba ina da awan na san komai ba ku tambaye ni ne. La, ina faɗin iya abun da na sani ne, abun da ban sani ba duk da ni da ku sai mu je kuma neman ilimin wannan abun. Assalamu alaikum. To, ban san me kake tambaya akan ko wannan nau'in game ɗin ba. Amma duk wata game idan ya zama cewa in ka zaɓi club ɗin kana ba da kuɗi ne, shi ma in wani ya zaɓi ɗayan yana ba da kuɗi, to sai idan ta wannan ta ci kuɗinka sun koma nashi, to sunan wannan caca, haramun ne. Idan ko ya zamo a'a, sadda za a yi Za a buƙaci kowa ya yi zaɓi ne, sai ka yi zaɓi, sai taka ta cike club ɗin da ka zaɓa, sai ta ci ƙwallo. To amma sai aka ga saboda kaifin tunaninka da hankalinka da hangen nesanka, ko ƙwandala baka ba da ba, sai aka baka wani abu, wannan ba laifi. Amma in dai kuɗi ake badawa kuma ana iya su ƙaru, ana iya a rasa, sunanta caca. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Ala ayyi halin, abun da ake kira giya ko whisky haramun ce. Magana akan wazifa na kare ƙasa ko wazifa na ko kuma uzuri na tunkuɗe sanyi, bai halasta wa mumini ya sha giya. Wallahu alim. Wannan tambaya duk da baka fito ta fito fili ta fayyace muna wannan da ya auri waɗannan matan, shin shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Abinda fakat aka mai da hankali a kansa, basarake ne ko kuma ɗan majalisa ne. Tambayan zai je a bisa fuskoki guda biyu. Idan ya zan wannan mutumin a addininsu na gargajiya, mutum na da dama ya auri iya adadin matan da ya ga dama a addininsu na gargajiya, ko a'a bai da addini, don haka sai ya ɗibi adadin matan da ya ga sun mai, sai daga bayan musulunta. Wannan musulunta da ya yi sai ya zubar da sauran, ya zaɓi huɗu. To a hali irin wannan, waɗannan 'ya'yan 'ya'yansa ne. Amma yanzu musulunci ya zo, tunda ya musulunta, to shikenan yanzu sauran matan zai rabu da su. Amma waɗanda ya zaɓa kuma, ko da da alade da giya aka yi sadaki, babu buƙatan sake ɗama aure. Wancan auren da ya musu a bisa addininsa na gado ko kuma addininsa na yankinsu, to wannan aure tabbatacce ne, musulunci ya tabbatar da shi, ba buƙatan a sake ɗama aure. Da haka kuma ɗiyan da ya aifa a cikin wannan addinin ‘ya'yansa ne. Amma yanzu tun da ya musulunta, ba zai ci gaba da tahiya da tawaga irin wannan ta mata 10 ba ko abin da ya fi, zai ɗauki huɗu ne ya haƙura. Idan ko a'a musulmi ne, sai kuma ya aure sama ga mata 10, idan aure ne ya musu haka da'imi, to da ta biyar har zuwa ta 10 fasidin nikah ne. Kuma idan ya sani waɗannan 'ya'yan ba 'ya'yansa ba ne, kuma idan ya sani waɗannan matan daga ta biyar zuwa ta 10 ba 'ya'yansa ba ne, wannan hange a mahangan ya zama cewa musulmi ne. Amma idan ya zan cewa musulmi ne, sannan kuma ba auren su yi ba, ba yana nufin mata ne ba na da'imi, a'a wai a matsayin kwarkwara suke ko abin da kira bayi. To a yanzu sai kuma mu koma mu dubi su matan, har bautan ta asali ce ko ta kabilanci ce, irin ta danniya, irin bautan zamani. Domin musulunci ya zo ne tun shekara 1400, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo ne ya kai ƙarshen bauta. Kuma zuwa yanzu musulunci ya ƙare da bauta. Yanzu bayun da ke da kwai bayu ne irin na danniya, na ƙabilanci, wannan ƙabila ta fi ƙarfin wannan ƙabila ta mamaye ta. To in irin wannan ne shi ma akwai ishkal, ya zama cewa ya riƙi bayi ta hanyar waɗannan bayin ko da gaske bayi ne. In akwai silsilan da ya nuna yalla waɗannan ba na danniya ba ne, ba na tirjiya ba, ba na danniya ba da zalunci. Musulunci ya yarda da bayan, amma a yanzu fa Babu bayu. Saboda za a iya kallon waɗannan ɗiyan ba ɗiyansa ba ne, za a iya kallon waɗannan da ya riƙa a matsayin bayu ba bayu ba ne. Saboda shi ma zai iya zamowa saduwansa da su ya sadu da su ne ko kuma ya zauna da su ne a bisa saba ma shari'a. Don haka ɗiyan da zai haifa da su ba 'ya'ya ba ne. Amma in kuma musulmi ne ya auri waɗannan matan ne bayan matan shi huɗu ya ƙara da auren waɗannan mata da auren mutu'a ko kuma aure zuwa ajali, to waɗannan matan daga 10 ya ƙara adadinsu zuwa 70, daga 70 su kai 100 har iya inda zai iya tsayawa. In dai aure ne munqati, to matan bai da buƙatar su watse, ya riƙe kayansa, duk ɗan da suka haifa kuma ɗansa ne. Wallahu al'alim. Assalamu alaikum. Wannan yana magana akan cewa lokacin da annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya nemi a kawo masa abunda in ya rubuta ma wannan al'umma ba za ta ɓata ba a bayansa har abada, amma Umar bin Khattab la'natullahi alaihi ya hana a ba annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama abun rubutu. To ya ce kuma Ƙur'ani ya isa. To akwai ma inda yake cewa shi Umar yake cewa alaikum bidawawinikum, na umurce ku diwanunukan ku. Ma'ana shi Umar yana mai da musulmi ne akan waƙoƙin Imrul Qaisi da Nabigha da Zuhairu, irin wannan mu'allaqat. Shi Umar bin Al-Khattab yana mai da Larabawa zuwa gare yana cewa ina umurnin ku da koma mu diwanunukan ku. Kuma tambayan da kuka yi akan shi tun da yake tutiya da bin Qur'ani ya dace Qur'ani, a'a, ban samu wani hujja ko dalilin da yake nuna Umar bin Al-Khattab yana daga cikin sahabban da suka haddace Alƙur'ani ba. Bash. Hasili ma akwai bayanin cewa ya shekara 10 cur sannan ya haddace Baƙara. To sai da shekara 10 ya haddace Baƙara, wannan yasa har yanka raƙumi da ya haddace Baƙara. Baƙara kuma gaya hizib 5 ne. To wanda Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya zo da Alƙur'ani a ciki, ya shekara 13 a Makka, ya yi 10 a Madina, shekara 23. Amma dai ƙarshe Umar bin Khattab a Baƙara, a iya Baƙara ya shekara 10 kafin ya haddace Baƙara. A wannan dalili ne akan Umar bin Khattab bai haddace Alƙur'ani ba, kuma abubuwan da maluma suka rubuta masu tarjuma ɗin sahabbai wanda suka hiddo maganganu kuma na ce wannan yana daga cikin wa'anda da ƙura cewa wani sahabi yana cikin ƙura wa sahaba wai ya haddace Ƙur'ani, babu Umar bin Khattab a ciki. Yawa, wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Lalle abun da yake tabbace watsi a cikin littattafani na turasul islami shine na Shi'a da Sunna, a shine Abdurrahman bin Muljam al-Muradi la'natullahi alaihi shine ya kashe Imamu Ali kuma hawariji ne. Ba ma da jayayya akan wa ya kashe Imamu Ali alaihi salam, amma muna da ja a wajen masharaf na wanda ya kashe Imamu Ali cewa khawarij ne. Shi wannan silsila na kisa ɗabi'a ne na Quraysh, kuma sun ƙware a ɓangaren. Sun kashe Ɗalif ɗan uwan Imamu Ali alaihi salam, kasantuwan yaƙi shiga tawagansu a yaƙi annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Har zuwa yanzu iya abin da aka iya sani Quraysh suka kashe shi, wace hanya an ka bi, ina aka hau aka sauka suka ɓadda shi, su suka sani. Quraysh haɗin hannun Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa da sauransu su ne suka haɗe kai suka yi mu'amara suka kashe annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aisha ta ɗora zunubin haka akan Bayahudiya Haibara. Mun yi karatu akan wannan. Ashe sun daɗe suna iya aikata aika-aika su ɓadda shiga idan har Hatta da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, halitta na farko a halittun Allah, waɗanda suka kashe shi sun ɓadda kawukansu, sun ɗora laifin hakan akan Bayahudiya Haibara. To ina wa kuma shi ko Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, in Quraysh sun kashe shi sun ce hawarij ne, hankali yana ya ɗauka. Sa'ad bin Ubada ya yi saura bai yadda ba a Saƙifa Bani Sa'ada akan mubaya'an zalunci wadda tafin ƙarfi ta zalunci wadda Umar bin Khattab ya yi wa Abubakar. Hakan ya sa ya ce ba zai musu mubaya'a ba, ko da mutum da aljani sun yarda da Abubakar ba zai yarda da shi ba. Ya fita zuwa Sham. Umar bin Khattabi ya aika masa wanda zai kashe shi a Sham, ya ce ka kiraye shi zuwa mubaya'a wa Abubakar, in yaƙi ka nemi taimakon Allah a kansa. Kuma suka same shi a inda kira Horana. Wannan mutum da Umar ya aika ya kiraye shi akan yayi mubaya'a, Sa'ad bin Ubada ya sake jaddada ba zai mubaya'a ba. An ka kashe shi da umarnin Umar bin Al-Khattab ya kashe wannan sahabin. Aisha wadda take riƙe da kafafen yaɗa labarai a lokacin ta ce ta ji waƙa a cikin rijiya, aljannu suna yi, sun ce su suka harbe Sa'ad bin Ubada da kibau kwara biyu, sun harbe shi ne kuma ba su yi kuskuren zuciyansa ba. Idan mai hankali ya yi la'akari, tun da Allah ya ɗora ɗan adam a bisa doron ƙasa, ba a taɓa samun labarin aljani ya ja ɗauko tsirkiya da baka ya cika gaba ya harbi ɗan adam ba, ba a taɓa jin haka ba, sai da Quraishi suka kashe Sa'ad bin Ubada, wannan babban sahabi, suka ɗora jarima ɗin wannan aika-aika a bisa wuyan aljannu. In hakan ya faru, wa zai ce maka koko ina abin al'ajabi idan an kashe Amirul Muminin shi ma an ce wanda kashe shi khawarij ne? Ashe ba ga wani ba Umar ya kashe shi, amma kuma an ka ɗora laifin kisan a bisa wuyan aljannu, shari'a sai inda Allah. Haka silsilan kashe-kashe ta dinga tafiya. Umar bin Haddabi ya bi ta cikin ƙarƙashin ƙasa cikin duhu ya kashe Bilal al-Habashi, ya suka dinga karkashe duk wanda yake musu jayayya, sannan kuma su zo ta kafafen yaɗa labarai su faɗi akasin abin da ya faru. Abin da ya sa muka tafi a mahangan da ya saba ma duk abin da galiban musulman duniya na turas ɗin musulunci na Shi'a da Sunna ya tafi a kai, cewa Ibn Muljamul Muradi ba hawarij ba ne, shi ne duk wanda yake so ya tabbatar mana Ibn Muljam khawarij ne, ya kawo mana hujjan ya je Nahrawan. Hujja muka so ta ya je Nahrawan wannan yaƙin a kawo muna. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk mai sai tabbatar da haka ya tabbatar muna da Ibn Muljamul Muradi mutumin Kufa ne, khawarij Kufawa ne. Duk mai son ya tabbatar muna da haka cewa Ibn Muljamul Muradi khawarij ne, ya zo ya faɗa muna har a mabadi'in khawarij suna shan giya, khawarij suna zina, duk ya zo ya tabbatar mana da wayannan jerin tambayoyi da yawan gaske waɗanda suke nuna Ibn Muljamul Muradi a'a, Amr bin al-Asi da Muawiya dama sun tana daidan irin wayannan ayyuka, kuma a Misira yake zaune bayan da sun ka kashe Muhammad, suka kashe wa bayan da suka kashe Muhammad bin Abi Bakar. Saboda haka sun tanadai ne, bai cikin khawarij. Bayan ya kashe Imam Ali bayyana a cikin khawarij, amma bai je Nahrawan ba. Mabadi da halayen Ibn Muljam ba irin na khawarij ba ne. Wannan ya nuna cewa a cikin wannan tarihin akwai sa hannun wa, akwai sa hannun Quraysh wajen kashe Imamu Ali, suka ɗora jariman haka don yaƙi ya dakata akan wa khawarij waɗanda dama maƙiyansa ne ya yaƙe su, aka ɗora jarima a kansa. Sanan cewa an zo an kashe ne a gari kaza, wannan ya zo ya tarar da wane ya yaɓa mai takobi, amma shi Mu'awiya an kuskure shi aka sare a ɗumanyarsa, wai har haka ya katse mai jijiyar haifuwa. Jijiyar haifuwa a ɗuwanya take? Mu aje wannan. Lokacin da labari ya zo masa ya yi guda da yadda ya dinga murna, dalilin akan ba jiya yake ba, munafikin Allah.
Muawiya ba jiya yake ba, tsinanne shi ya iza wannan, ya kitsa wannan sharrin na kashe Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Dan me? Sun zo sun yi, an yi yaƙin Siffin. A yaƙin Siffin, Amr bin al-As la'natullahi alaihi ya yaudari mutanen Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Da ya yaudare su suka dawo, hakan ya kawo rarraba, haka samu khawarij. A waɗannan khawarij har Imamu Ali ya yaƙe su a Nahrawan, an ƙare da ƙayarsu, amma ba sun ƙare ba ne. Domin lokacin da aka ga da Imamu ya yaƙe su, ƙwara takwas sun ka sha, wa'annan ƙwara takwas ɗin babu wanda ya tsira ba da rauni ba, sai wani daga cikin sahabban Imamu Ali ya ce an ƙare da matsalar khawarij. Ali ya ce mai kalla, suna nan a matsayin, suna nan digon maniyi a cikin tsatson mazaje da kuma mahaifan mata, zamani zai yi haɓansu, waɗanda yanzu muna nan muna ganin su haliyan. To saboda haka Imamu Ali bayan an ƙare da khawarij, maƙiyinsa na farko guda shine Muawiya ɗan Hindu la'natullahi alaihi. Dan haka ya sake buga kugen yaƙi na za a koma a yaƙi sarkin Sham Muawiya ɗan Hindu. Yanzu kuma in Ali ya koma da mi zai yi da mutanen Imamu Ali? Dan haka mafita yadda suka bi ta ƙarƙashin, ta cikin duhu, suka shayar da Malik bin Ashtari Nakhai guba cikin zumuwa a bisa hanyarsa na Misir zuwa Egypt. Wannan suka koma kitsa wannan, sun ka iza wannan katon da suka aje abinsu a me yake da suna a Misira, ya zo a Kufa yana bako, ya haɗu da waɗansu daga cikin munafukan Kufa, shine Ash'as bin Qais, da kuma ta hanyar Qutama, wadda ita kuma Imamu Ali ya karkashe ƴan uwanta a matsayin su khawarij ne a Nahrawan, tana da wannan wutar nan an ka haɗu aka yi jandare tsakani ne da wannan matar. Ta ina zaka ce muna Ibn Muljam Muradi khawarij ne mu karɓa, baka ba mu ina an so shi ba? Wannan wani abu ne da gaske a duniyan sunna haka abin yake, a duniyan shi haka abin yake, amma waye hana mu mu yi nazari a cikin irin wannan matsaloli din? Saboda haka tana iya yiwa in dama ya samu mu tsaya mu yi bayanin dalilai wa'inda ke nuna cewa Ibn Muljam al-Muradi baya daga cikin khawarij. Ibn Muljam al-Muradi bawa ne umawi, ina nufin mai biyayya ne ga Banu Umayya, wani ɗan hayakila ne wani musamman da Muawiya da Amr bin As suka tana da suka yi wannan aiki da shi. Yadda aka kashe Sa'ad bin Ubada, aka ɗora kisansa a wuyan aljannu, haka Muawiya kashe Imamu Ali, ya ɗora alhakin kisan Imamu Ali akan wuyan khawarij, duniya ta zauna lafiya. Saboda haka wannan magana ce mai faɗi, amma zuruf ina a yau bai bani daman in kutsa ta haka, amma dai wannan yana daga cikin dalilanmu da uzurinmu. Assalamu alaikum. To wannan tambaya akan mihash shine saduwa da mace ta dubura. A Sayyid Sadiq Ashirazi ala lahu maqamahu ya ansa wannan tambaya inda aka tambaye shi har ya halasta namiji ya sadu da matansa halin da take haida a duburanta. Ya ce abin da yake ihtiyadi na wajabci, kada a taka mace mai haida a duburanta. Haka Ayatollah Sa'id Muhammad Al-Hakim rahimahullah aka tambaye shi idan mace tana al'ada ya halasta ga mijinta ya take ta a dubura, yake cewa ya harimul wata fi dubur alal akhwat, ya haramta taka mace a dubura a bisa ihtiyadi na wajabci, kamar abin da ya zo a Minhajus Salihin. Sayyid Muhammad Ashirazi ya ce idan aka tambaye shi idan mace tana al'ada ya halasta ga mijinta ya taka ta a duburanta, ya ce abin da yake ihtiyadi na wajabci kada ya taka miji ya taka matarsa mai haida a duburanta a masailul islamiyya. A Sayyid Sistani ya ce idan aka tambaye shi idan mace Tana cikin al'ada, ya halasta ga mijinta ya taka ta a duburanta? Ya ce an karhanta wannan karhanci mai tsanani tare da ta yadda, sannan tare da rashin yaddanta abin da yake ahwat luzuman barin haka. Za mu ga akwai ra'ayoyi daban-daban da maluma maraji'anmu suka tafi a kai na haranci da karhanci a kan wannan mas'ala ɗin. To amma ban tsayu akan diyan yin hakan ba, wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Ana jikan malam, wannan tambayan naka korarra ce, ta ina ta zama korarra? Allah subhanahu wata'ala ya ce muna in za mu yi sallah mu yi alwala. Ya ce in ba mu samu ruwa ba mu yi taimama. To tun da Allah ya ce in ba ruwa a yi taimama, ka ce kana da ruwan da ba sa isa ga a yi wanka. To kaga maganan abin da ya anyanu gare ka taimama ce, ba wai ka yi alwala ba. A ba haka Allah ya ce ba. Haka wannan tambaya ba mahallinta ba ne, afuwan. Shi Allah ce a duk sanda ba ruwa to taimama ake yi. Maganan ka yi alwala da sauran ruwanka, to me dalilin yin alwala kana da janaba tunda ruwan ba sa maka wanka? Wallahu a'lam.